A wannan daren ita ce daidai gabar da aka fi ƙarfafa ganin daren Lailatul Qadari cikin jerin kwanaki 10 ƙarshe na watan azumin Ramadana. Yau muna 26 ga watan azumin Ramadan, da a wannan daren aka shiga daren 27, inda malamai suka tabbatar da cewar ya fara ne daga wannan dare da aka shiga a wannan rana ta 26 har zuwa wayewar gari da za a tashi da azumin 27 ga watan azumin Ramadan. Daren da aka fi ƙarfafa ganin daren Lailatul Qadari a cikinsa. Mazala sallallahu alaihi wasallam ya ba wa matarsa sai da Aisha amsa bayan ta tambaye shi da idan ta ga daren Lailatul Qadari me za ta roƙa ko kuma me za ta yi. Annabi Muhammad ya bayyana mata cewar ta ambata kalmar Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Wannan hanya ce dodar ga dukkanin musulmai da duk wanda ya ci karo da daren Lailatul Qadari, ga amsar anan. Baya ga wannan, sai ka roƙi dukkanin abin da za ka roƙa a bayan wannan. Amma kar ku yi wasa da wannan dare na 27 ga watan azumi, dare ne mai muhimmanci. Mafi yawan malamai sun raja akan wannan dare, mafi yawan masana sun raja akan wannan dare, mafi yawan wanda suka yi gamdakatar da daren Lailatul Qadari sun raja akan wannan dare na 27. Allah ka nuna wa bayinka daren Lailatul Qadar a wannan dare mai albarka na 27 ga watan azumin Ramadana. Yau muna ranar Lahadi 15 ga watan uku na shekarar 2026. Fatan kowa ya sha ruwa lafiya. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.